Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yadda Dino Melaye ya bayyana cewa Tinubu ba musulmin ƙwarai ba ne, yake goyon bayan abubuwan addini ne saboda siyasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kamar yadda aka sansa da shirya drama, Dino Melaye ya saki sakamakon abin da ya kira da gasan karatun Fatiha tsakaninsa da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. A wasu gajeren bidiyon da ya sake a shafinsa na Twitter a ranar Litinin 16 ga watan Janairu, Dino Melaye, wadda shine kakakin kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, ya bayyana ya kayar da Tinubu a gasar. Tsohon sanatan Kogi ya yi zargin cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na APC ba musulman ƙwarai ba ne, face wadda ke ƙoƙarin sanin wasu muhimman abubuwan musulunci saboda dalilinsa na siyasa. Dino Melaye ya yi kira ga 'yan Najeriya da su yi waje da tsohon gwamnan jihar Lagos a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu. Cikin bidiyon da ya wallafa a shafinsa na Twitter, za ku ga yadda ake koyawa ɗan takarar shugaban ƙasa na APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu karatun Fatiha, yayin da kuma shi Dino Melaye ya karanta Fatiha kamar yadda dai za ku gani.
Alhamdulillah.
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 Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
A wallafar wadda ya mata lakabi da inda yake cewa Emilokan ba musulmi ba ne illa musulmin gaggawa da ke ƙoƙarin koyon muhimman abubuwa a Islama saboda dalilinsa na siyasa, ku yi waje da shi. A wani hannu kuma za ku ji yadda ake ta ƙoƙarin yaɗa jita-jitar cewar fitaccen mawakin siyasar nan Dauda Kahutu Rarara zai koma Kwankwasiyya, inda ake yaɗa hotunansa da jigajigen tafiyar Kwankwasiyya kamar yadda dai za ku gani. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.